بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi na 16 a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443. Kuma yau da ikon Allah mun fara tafsiri na iyaye mata, duk da ban samu farawa da wuri ba, sai dai aran ma yayi ta karantar da su sifatu saumin nabi. Yau an samu farawa, kuma gobe ma tun da babu aiki Litinin insha Allah za a yi darasi. Ana farawa 11 da kaɗan zuwa 12 da kaɗan, awa ɗaya. Insha Allah, in kuma aka yi gobe sai Asabar mai zuwa idan Allah ya kai kwananmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na Ƙur'ani. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi jinƙai, ya yi gafara, ya yi yafiya, ya yi rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan addinin sai ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwa da suka dame mu a garuruwanmu ko a jihohinmu ko a ƙasarmu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya magance mana. Abin da za mu iya Allah ya sawwaƙe, abin da ba za mu iya ba muna roƙon Allah ta'ala ya wuce mana gaba ya magance mana shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ‘yan uwanmu da suka rasu dalilin fitintinu kala-kala, Allah ta'ala ya ji kansu, waɗanda suke hannu an yi garkuwa da su Allah ya kuɓutar da su, waɗanda kuma suke ba sa hannu Allah ta'ala ya ci gaba da kare su, waɗanda suke tada fitintunu ko suke cin riba da kashe-kashe ko abin da ya kama da haka ko ga garkuwa da mutane, mun san su ko ba mu san su ba, a bayyana suke ko a ɓoye, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya tura bala'i da fitina da musifa ta ƙare a kansu, ya kuma kare dukkan bayinsa na ƙwarai masu neman zaman lafiya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ga duk wani wanda yake jin daɗi ana kashe al'umma ko ana garkuwa da mutane, ya ji daɗi a ransa ko ya ɓoye, Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiri ba, Allah ya tona asirinsa, Allah ta'ala ya kaskantar da shi, Allah ta'ala kuma ya kunyatar da shi. Jiya mun yi addu'a wata baiwar Allah marar lafiya akan Allah ya bata lafiya, muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya bata lafiya.
Baya ga haka, akwai wata baiwar Allah, ita ma ta turo ‘yarta tana kwance, sai an kwantar sai an ɗaga, ba lafiya. Da ta ji addu'an jiya, ta ce ita ma a taimaka a yi wa ‘yarta addu'a din. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Muna roƙon Allah ya sa ciwon ya zama zakkan jiki ne. Kuma ana roƙon ‘yan uwa duka waɗannan mata guda biyu da ba lafiya, dukkaninsu mu musu addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala ya ba su lafiya. As'alullah al'azim, rabbal arshil azim ay yashfiha. Allah ta'ala ya ba ta lafiya ya kuma ba wa dukkan wani marar lafiya lafiya. Baya ga wannan, kamar yadda aka saba, sai mu duba tambayoyi. Bismillah, Malam Ibrahim. Na'am. Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan mahaifan malam tare da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Tambaya ta ita ce, shin don Allah dole ne idan ana karanta Ƙur'ani sai na san ma'anarsa, ko kuma idan ban san ma'anar ba, babu laifi na karanta zan iya samun lada? Sanin ma'anan Ƙur'ani ba sharaɗi ba ne a magana mafi inganci na malamai cewa a samu lada. Akwai fatawoyin Nurun Alad Darb na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai. Asalinsu ya yi su ne a Iza'atul Qur'an a Saudiya, amma sai aka tara fatawoyi ɗin a littafi a mujalladi na farko namba na 332 ya amsa tambaya ɗin cewa sanin ma'anan Ƙur'ani ba shine sharaɗin samun ladan karanta shi ba. Yace yajuzu an yaqra al-muslim, yajuzu an yaqra al-mu'minu wal mu'minatu al-Qur'ana wa illam yafham. Yana halatta ga mumini, yajuzu an yaqra al-mu'minu wal mu'minatu al-Qur'ana. Yana halatta ga mumini namiji da mace su karanta Qur'ani ko da ba sa fahimtar ma'anan, ana iya samun lada. Yace amma sanin ma'anarsa iya ƙara ladan, na biyu kuma yana ƙara taimakawa ɗan adam wajen gyara ayyukansa, don Ƙur'ani yana buƙatan a riƙa tadabburi a cikinsa, ana bibiyan ma'anan, ana kwatanta da ayyukan da muke yi, an dace ko ba a dace ba. Ya kafa hujja da ayar da Allah ta'ala ke cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab. Wannan cikin suratu Sad aya ta 29. Allah ta'ala ya ce Ƙur'ani littafi ne mai albarka da muka saukar muku don mutane su san, su yi tadabburin ayoyin, su karanta a nitsa, su riƙa bibiyan ma'anan, suna ga inda suka dace da inda suka yi kuskure don su gyara. Kuma wal yatadhakkar ulul albab, sannan kuma ya zama tunatarwa ne ga masu cikakken hankali, shine mutum ya duba halittar sammai da kasai da Qur'ani ta ba da labari. So a nan sai ya ce sanin ma'anan ba sharaɗi ba ne na samun lada, amma kuma ka yi ƙoƙarin sanin ma'anan muhimmin al'amari ne. Dalili na cewa sanin ma'ana ba sharaɗi ba ne na samun ladan karantawa, mun san hadisin da ke cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu ashara, falahu hasana, fa kullu hasana bi ashari amsalha. Hadisi na Tirmizi, hadisi na 2910. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a littafin Allah, harafi ƙwaya ɗaya shine a ce leta a magana mafi inganci, ba kalma ba, akwai wanda suke ga kalma ne, a harafi ne, don hadisin ya ce alif lam mim a matsayin harufa nawa? A matsayin harafi guda uku. Mafhum? Tayyib. Haka duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya tollin tol, manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi ya ce ladansa ɗaiɗai guda 10 ne. In ka ce alif lam mim kana da lada nawa? Lada 30. Don Allah duk duniya wada aiki ya kai wannan tara lada ninkin ba ninki? In ka tara harufan Qur'ani nawa ne? Wai da yawa. Magabata saboda wannan hadisin akwai da dama da sun ƙirga harufa kamar yadda Ibn Kathir rahimahullah ya faɗa. Akwai Mujahid ibn Jabr, ɗalibin Abdullahi ibn Abbas ne radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Abbas ai su ne manya-manyan malaman Qur'ani a cikin sahabbai ma.
Wanda kai tsaye manzon Allah ya koya musu, da suka koya gaban manzon Allah sai suka koya wa almajiransu su Mujahid bin Jabar, su Qatada bin Di'ama bin Qatada, su ne manyan tabi'ai, su ma gwarazan Qur'ani ne. Shi Mujahid a gaban Ibn Abbas ya haddace Qur'ani, kuma a gaban sa ya koyi tafsiri. Kaga ai babban araramma ne wannan. Mujahid ya ce harufan Qur'ani guda 300,000 ne, 321,180. 321,180 a ƙira'a da ya irga. Akwai Ata Ibnu Yassar, shi ya irga a ta ƙira'a ya ce harufan guda 323,015. Na farko na Mujahid 321,080. Ata Ibnu Yassar ya ce 323,015. So idan ka yi multiplying wannan by 10, in ka karanta Ƙur'ani duka za ka samu ladan da ka samu ya fi miliyan 3. Ya fi ladan miliyan 3. To, wani aiki za ka yi ka samu wannan ladan? Sai ka gaya mun shi. Sama da lada miliyan 3 a lokaci ɗaya, kuma za ka karanta Ƙur'ani dukkaninsa a kwana 2 ko 3. Sai ka ga littafin ladanka ya cika ninkin ba ninki, mala'iku sai rubuta suke ta yi. Akwai wani mai hikima da yake so yana ɗansa cewa karanta Ƙur'ani ko ba a fahimci ma'anan ba akwai lada, akwai amfani ga ɗan adam. Kisar duk da za ta ci lokaci, barin ɗan baku ita. Ɗan yana hadda a gaban babansa, Alaramma ne. In yayi hadda, yayi hadda, yayi hadda, sai ta ki zama. Sai ɗan ya ce zai bari, uban ya ci gaba, ci gaba, ci gaba, kai haƙuri. Yayi yayi, ya ce ya gagara, ce ga wani ya zo gidanmu ya haddace ya tafi, ni ban yi ba. Ya ce ko bai zauna ba Ƙur'ani in dai an karanta ko bai zauna ba yana da amfani ga jikinka. Me ke faruwa wani lokaci dan ya nuna wa ɗan a hankalci abun cikin analogy nasa. A gidan akwai kwandon shara irin dustbin ɗin nan wanda yake mun san dustbin aka yi shi ana yin sa ne mai rami rami, kamar irin kwando da ake sakawa na tattasai da tumatir. Sai ya ce wa ɗan, ka ɗauki kwandon nan ka je ka zubar da shara. Bayan gidansu akwai tafki haka na ruwa. Sai ya ce sai ka je ka ciko min kwandon da ruwa. Ɗan ya ce zai yi, ya ce ka je ka gwada, in kai ta ƙoƙari muna fatan Allah ta'ala zai sa a dace ta wani ɓangare. Ɗan shi kenan sai ya ɗauki kwandon ya je ya zubar, da ya zubar cikin kwandon duka ya lalace, rubabben tumatir ne, rubabben abinci ne, sai wari yake, bai ma son riƙewa. Sai ya je ya shiga cikin tafkin, in ya cika da ruwa, in ya ɗauko, in ya fito a guje sai ruwan ya yoye. Ya ƙara komawa ya cika, in ya fito sai ya yoye. Ya yi ta yi, ya zo ya gaya babansa, ya ce to ai ka dawo ka koma ka ci gaba, ka zama mai juriya. Yayi yayi can sai ya dawo, sai ya ce baban abin bai ba, sai ya ce ba mahaifin ya ce zo da kwandon, sai ya zo da shi. Ya ce lokacin da ka zubar da sharan nan, me a cikin kwandon? Ya ce a cikin kwandon akwai dauɗa, akwai burbuɗin abin nan tumatir da ya ruɓe, akwai abinci da ya ruɓe da kaza kaza. Sai ya ce to ɗauko kwandon, sai ya zo da shi. Sai ya ce to yanzu a jikin kwandon nuna min burbuɗin tumatir ɗin. Da ya duba ya ce a ruwan ya wanke. Duba min abinci da yake ruɓaɓɓen, ruwan ya wanke. Da ka zubar da sharan yaya ka riƙe shi? Ya ce na riƙe shi kare bata min jikina. Yanzu fa da ya ka riƙe shi? Ya ce yanzu na riƙe shi a cikin aminci saboda ya wanke. Sai ya ce to yadda ruwan nan ya shiga kwandon ya wanke wannan kwando ɗin amma bai zauna ba, haka Ƙur'ani yake wanke ka ko da bai zauna ba. In dai ya shigan zai wanke. Ba zai kai ta karanta Ƙur'ani kuma ka zauna ɗan tasha ba, ba a taɓa haka ba. In akwai mai sana'ar zaman tasha ya yafe ni, ba da shi nake ba. Ina nufin ɗan tasha a hali, ba ɗan tasha a sana'a ba. A bambance wannan. To haka Ƙur'ani yake, in dai ya shiga insha Allahu ta'ala akwai amfani a jiki. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ji kan mahaifan malam da na Alaramma, ya sa aljanna ce makomarsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, dan Allah menene ingancin bacci bayan sallar asuba kafin rana ta fito? Akan haramta bacci, mutane su da yawa sun tashi bisa ga al'ada dogaro da hadisai ba da ba su inganta ba cewa bacci bayan sallar la'asar ko bayan sallar alfijir asuba haramun ne. Wannan bai tabbata ba. Hadisi idan muka duba Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 39 da makwabtan hadisin, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yayi ta hakikin hadisan cewa dukkaninsu babu wanda ya inganta. Ba hadisi ɗaya da ya inganta. Har ma akwai wanda ke cewa in kai bacci bayan la'asar, wai in ka tashi ka rasa hankalinka kar ka zargi kowa sai kanka. Yace wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba.
Akwai fatawa ta Lajnatud Da'i a cikin mujalladi na 28, namba na 148, sun amsa tambaya din cewa bacci ya halatta a lokacin da kaji kake buƙata. Babu nassin da ya hana ka yin bacci matuƙar kana bukatan ka yi shi, ko bayan la'asar ne ko bayan asuba ne. Wannan ba haramun ba ne. Akwai asar ma na Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, wanda Abu Yazid Al-Madini ya kawo, cewa Umar bin Al-Khattab ya je wajen Suhaib da asuba, bayan an yi sallar asuba sai samu yana bacci. Hadisin iya cikin Musannaf, asar ne na 25,454. Sai ya same shi yana kwance yana bacci. Umar sai ya ce, a'a, tunda yana baccin safen nan sassafe ba zan tashe shi ba, bari in zauna in jira shi ya kammala baccin, in ya farka sai mu gana. Aka ce ka tashe shi mana, Amirul Mu'minin. Sai ya ce a'a, ban san wani albarka Allah ya samar a cikin baccin ba. Kuma bayan yayi asuba ya zo ya kwanta. Ala ayyi halin, kula da wasu hadisai da suke nuna muhimmancin addu'a bayan asuba. Idan za ka iya bacci a farkon dare, ka tashi ƙarshen dare ka yi nafilfili, ka fito ka yi asuba, bayan ka yi asuba ka yi ta ambaton Allah, wannan kuma falalansa ya fi baccin. Ai ga hadisi nan na Muslim, hadisi na 670, da yake cewa kana Rasulullah idza salla subha qa'ada yadhkurullah hatta tatlu ash-shams. Wa fi riwayatin yana zama fi musallah hatta tatlu ash-shams, yakan zauna har sai rana ta fito. To kaga a nan in ba kai baccin ba kuma akwai sunna da ake rayawa. So kula ga wannan, in baccin safe bai zama dole ba, ina baka shawari ka haƙura, ka zauna ka yi bautan Allah bayan asuba, ka ambaci Allah. Na biyu kuma dogaro da hadisin da ke cewa annabi yana bayani Allah ya sanya wa al'ummarsa albarka a cikin me? A cikin safiyanta. To shi Umar bin Al-Khattab fahimtarsa ai albarkar safiyan ba iya bayanin sai wanda yake farke ba ne. Shi yasa ya ce wa shi Suhaib da ke bacci, na san albarkar da aka sa masa a ciki. So in kana da wani abu na zuwa gona, sammako ya fi falala, na zuwa makaranta, sammako ya fi. Ina karatu a gaban wani dattijan malami da ina ga yayi jikwa da mafiya yawan mu a nan. Sheikh Sani Sadauki, Allah ta'ala ya ji kansa, akwai ɗansa amini na ne, Malam Ibrahim Sani Sadauki. Ina fita daga Fantamin tafi gidansa a Bolari. Ya yi shekara 60 da yan kai na tafsirin Qur'ani gabanin ya rasu. Ina zuwa gidansa da asuwan lokaci ina fita daga zaka je gidansa ba yi kiran sallar asuba da fari ba, lokaci ina karatu a gabansa, zan je ɗaukar littafin fiqh da lugha. Ba a yi sallar, ba a yi kiran asuba da fari ba, zan je in buɗe masallacin gidan ba a kira ba. In ya fito sai ya kallon ya ce, kai wanda yaro kana da naci ne, na fi shekara 50 ina karantarwa, ni ban taɓa gani nacin ka ba a rayuwa, ni dai ban taɓa gani ba. Ya ce ba ka da haƙuri, ba a yi asuba ba ka tafi. So in za ka yi karatu wani lokaci ne mai albarka. Shi yasa idan kana da manhaji ko na haddan Qur'ani ko zuwa makaranta ko zuwa gona, magabata sukan hana 'ya'yansu bacci da safe. Kamar Az-Zubair yana hana 'ya'yansa, ya ce ku tashi ku yi haddan Qur'ani. A Urwa yana hana mutane, ce in na ga mutum yana da buƙata kuma yana baccin safe, sai ce a ba buƙata yake da shi ba. Lokaci ne na sammako, a je gona, a je kasuwa, a tafi makaranta, duk alheri da kake nema lokacin ne. Amma suna encouraging ne saboda rana ba ta yi zafi ba, ya fi daɗi ka yi abu. Amma ba wai don in kana da bukatan bacci haramun ba ne. Wani sana'arsa a dare ne, daga 8 na dare zai fara har ƙarfe 6 na safe. In ka ce kada ya baccin safe, ka cutar da shi. Wani yana haddan Qur'ani tun daga isha har asuba yana masallaci, bayan asuba sai ka ce kada ya kwanta, ai ka cutar da shi. To haka babu laifi mu yi discouraging mutane daga baccin in har suna da abu da ya fi wannan muhimmanci. Amma wanda kuma ya kwana idansa a farke sai mu iya da buƙatar bacci, da shi kuma kada a hana shi. Wallahu ta'ala a'lam. Tsarin ma kada tambayar su cinye lokaci ko mu hakura haka ko. Muna cikin Suratul Baqara, suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 16 in zan tuna daidai arama, ina zaton aya ta 59 ne. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن ربك فلا تكونن من الممترين. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Shi Annabi Adam khalaqahu min turabin. Allah ya halicce shi ne tun asali daga ƙasa. Annabi Isa an halicce shi daga mamarsa, amma tushensa daga ƙasan ne. Sun maƙala lahu, sai Allah ya ce wa Annabi Adam ɗin kun kasance, fayakun, sai ya kasance. Mafhum? Inna masala Isa inda Allah. Imam al-Baghawi rahmatullahi alai yayi gamsasshen bayani akan dalilin saukan wannan aya mai albarka. Cewa a shekara ta 9 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tare da sahabbai, sai Nasara Najran suka taso takanas ta ƙasarsu suka tafi wurinsa. Da suka zo, sai suka zo kamar sun zo da niyan a yi debate ne, kamar a yi munazara in ji Balarabe, Bahaushe kuma ya ce muƙabala. Kamar ya zo ne, sun zo ne a yi debate, ya kawo dalilai su kawo dalilai akan me? Akan wasu maganganun da shi ya faɗa, su kuma suna gaba su gamsu ba. Yana halatta a yi munazara don fahimtar gaskiya, shine kai kawo dalilai, ni na kawo. Shi a musulunci in aka kawo dalilan, a nan duk mai sauraro zai gane waye fi gaskiya. Duk wanda ya ɗauko ƙarya, duk ta da sautinsa da faɗan da yake da bakar magana, baya rinjaye, ba zai taɓa yin rinjaye ba, hujja ke rinjaye. Shi yasa magabata irin Imamu Shatibi suna cewa wai law kana al-ghalaba fil mujadala bi raf'i sawt la kana al-juhalu aula bil ghalaba, walakin al-ghalaba bil hujja wal burhan wa in kana sautu munkhafidan. Suka ce in ana munazara, inda wai ɗaukaka sauti ne da tada kura da kace na ce ne yake rinjaye, da jahilai sun kada kowa. Saboda duk inda ka tara jahilai ba a shiru, ana ta yi. To haka ɗabi'ar jahilai take. Amma ana rinjaye ne da ƙarfin hujja da dalili, ko da sautin yana ƙasa-ƙasa. Sai suka zo suka ce su ba su gamsu da abin da ke faɗa ba. Maganarsu na farko shine limadha tashtumu sahibana? Suka ce masa, me yasa kake zagin sahibinmu? Sai cewa sai suka ce Annabi Isa. Wal iyadu billah. Kai kaga sharrin dan adam. A duba annabin da ya zo yake tinkaho da Annabi Isa, ake ta maimaita littafinsa a sunansa a Qur'ani, ake yabansa, amma aka ce yana zagi. Shi yasa shi maki ko rijiya kake fada zai ce ka tada kura. Shi maki ba a gamsar da shi. Wai mafi girman matsalar ka shine ka ce wai maki za ka gamsar da shi. Duk wanda ya ƙi ka akan addini, ba hujjar da za ka ba shi ka gamsar da shi. Sai ka yi mai, sai ka bar addinin, amma ba ka da hujja. To suka ce wai yana zagin, limaza tashtumu sahibana? Sai ce a nake zagin sa, me nake faɗa? Suka ce taqulu innahu Abdullah, ka ce wai shi bawan Allah ne.
Ya ce na'am ajal, huwa Abdullahi wa rasuluhu. Eh, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ai na kara na ce bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sai suka ce masa hal ra'aita insanan bila abin qattun wa huwa abdun? Shin ka taba ga dan adam a duniya a halicce shi bayi da baba sai uwa, kuma a ce shi mutum ne, kuma a ce bawa ne? Shi ne Allah ya saukar da ayar ce ka ce musu ai shi annabi Adam ba mama ba baba, kuma shi ma Abdullahi ne. Wanne fi mu'jiza? Ai in za a yi halitta uwa da uba ake nema. Annabi Isa an samu mama ba a samu baba ba. Shi annabi Adam babu mama babu baba. To wanne fi mamaki? In wannan kuke magana, kuma shi ma Abdullahi ne, me za ba ku yi magana akan wancan ba sai wannan? Wanne fi mamaki? In dai mu'ujizan aihuwa ne akwai uwa ba uba shine dalili, to shi wanda babu mama babu baba kuma an halicce shi, to wanne fi mu'ujiza? In dai wanne ne zai ɗaukaka mutum ya fita a matsayin bawa a kai shi wani position, to wanne fi mamaki? Sannan na biyu, matar shi annabi Adam ɗin kuma ita abin mamaki a jikin namiji aka yi ta, ba mahaifar mace, babu x ɗin mace, babu wani mahaifar da ta zauna a ciki, babu wani ovaries da aka yi aiki da su, babu kwata-kwata, babu wani ɓangaren mace, a jikin namiji aka cire ta. Ita ma kuma baiwa Allah ce. To ka gaya musu wannan. To da aka faɗa fa shikenan kuma babu hujja. Fama rabi har tijaratu, sun zo da kasuwanci kuma ba a yi riba a ciki ba, sai kuma ya zama bakar magana gare shi. Saboda wannan zama da su, wasu malaman Qur'ani suka ce fiyayyen halitta ya yi fatuhu Makka a shekarar, ya yi niyyar tafiya aikin hajji, amma bai samu zuwa ba. Dan me? Dan an samu baki da yawa sun zo, wasu su zarge shi, wasu su yi munazara da shi debate, wasu su kalubalance shi, wasu sun zo karɓar musulunci. Ke sa ake kiran wannan shekara na tara bayan gida cewa sanatul wufud a tarihi, wato shekara ne da aka yi ta samun tawaga tawaga bayan tawaga suna ta zuwa har garin Madina. A wannan sun zo a sauke su, waɗannan sun zo da yawa cikin taimakon Allah kuma sun zo debate ne sai suka musulunta. Shi haka yake sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wanda ya zo gare shi aka ce masu annabi mahaukaci ne. Da ya tashi ya zo samu manzon Allah, sai ya ce manzon Allah, an ce mun kai mahaukaci ne, kuma ni ina maganin hauka kala kala, duk wata hauka ina maganin ta. Ina so ka yi magana sai na gane wacce hauka ce take damun ka. Kaga in kai ne yanzu kana ustazu, in ba a yi sa ba sai ka kai duka kawai mutum ya zo cewa kai magana ya gane hauka. Amma manzon Allah da yake yana da hujja kuma mai abun faɗa baya faɗa. In ka ga mutum ya tsaya faɗa, to bai da abun da zai faɗa ne, hujja ce ta ƙare. Amma duk wanda ke da damin hujjoji, zagi ba nasa ba ne, faɗa ba nasa ba ne, sai dai ta tultulo hujjojin. Annabi sai fara gabatar da sunan Allah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ya fara karanta ayoyin Qur'ani ne bayan ɗaya, sai ya kalle shi sai ya ce kai, wannan abun naka bai kama da hauka ba. Na ji dabo kala kala, ban ji wani wanda ya ratsa jiki irin wannan ba. Wannan bawan Allah bai miƙe a wurin bai musulunta. Ya zo maganin hauka aka warkar da haukarsa. Ai is automatic, ai take shi an raba shi da wani nau'in hauka. Shi yasa in kana da hujja sai ka biye wa mahaukaci ka tsaya faɗa, to ya kada kai. Shi mai abun faɗa mai hujjoji, ayoyin Ƙur'ani kana da su shuri-shuri da hadisan sallallahu alaihi wasallam, to ba ka da faɗa, sai dai kai ta tultula hujjoji. Li yahlika man halaka an bayyina. Kowa abin da yake so sai yayi da hujja. In kana son tsira ga hujja, in kana son shiga wuta ne ga hujja. Amma dai mai karantarwa na ƙoƙarin insha Allah ta'ala sai ya nisantar da kai daga wuta. Zaka sai aka ce musu to tunda kuna mamaki shi da mama ba baba, to ai misalin yadda aka halicce shi, to ai misalin halittar Adam ne, bal na Adam ma ya fi girma, ba mama ba baba, matarsa kuma an halicce ta daga jikin namiji ko uwa babu. Ai a halicci mutum daga jikin namiji a fito da shi ya zama mutum, ai ya fi ba da mamaki da mu'jiza fiye da na mace, don mace akwai mahaifa ai. To shi a ina ya zauna, ita ina ta zauna a jikin Adam, amma haka Allah ya halicce ta. Duba ayar farko a suratul Nisa, ya ishe ka hujja. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran aka yi Hawwa. Baya ga wannan, iya daga cikin mu'ujizozi na Qur'ani yana maka cewa Qur'ani littafin Allah ne. Abun mamaki a Qur'ani, Yadda Allah ya ce misalin Annabi Isa shine misalin Annabi Adam a wurin Allah. Sunan Annabi Isa, kalmar Isa ta zo sau 25 a Qur'ani. Kalmar Adam ta zo sau 25 a Qur'ani. Yadda ya ce misalin Isa, haka misalin Adam yake a Qur'ani. Kowace kalma, ba sunan kaɗai ba, kalmar ta zo sau 25. Wani wuri a sunan shi kaɗan, lokaci a matsayin mudafun wa mudafun ilayhi, amma in kai counting Adama, kai counting Isa, kowanne 25 ne a Qur'ani. Kuma na biyu, ga ƙalubale: duk Qur'ani ina neman aya ɗaya banda wannan a cikin aya ɗaya da Allah ya kira sunan Annabi Isa, ya kira sunan Annabi Adam. Duk Qur'ani banda wannan. Alamomi, bismillah. Alama da kaza a fara yau. Ina neman al-Ustaz Isa, Isa Sudais, aya ɗaya nake nema banda wannan a cikin aya da aka kira Isa, aka kira Adam. A matsayina na almajiri ne, duk Qur'ani ta kadai ce aya guda ɗaya da aka kira Isa kuma aka kira Annabi Adam a ciki. Bayan wannan babu inda Allah ya maimaita, sai iya amsar da ya ba wa Nasara Najran, bai ƙara maimaita sunayen su biyu a wuri ɗaya ba. So da haka sun zo ne aya ɗaya don a ba wasu amsa. Sunaye da na ce 25, ba lokacin kawo sunan duka, amma ba zai gaya mun sunan Adam da ya fara bayyana a Ƙur'ani?
Suratul Baqara, aya ta 31.
Malam Isa ya ce Suratul Baqara aya ta 31. In na gane, ta ce wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Jazakallahu khairan. Ita ce da farko. Wacce ce ta ƙarshe da aka kira sunan Annabi Adam a Qur'ani?
Ya Adam uskun anta.
Ba Alaramma, babbar magana. Eh, a Najimi? To kawo mun ita a Najimi. Na baka dama, buɗe Ƙur'anin ka kawo ita kalmar, ba wai sunan ba. Ta ƙarshen ta zo a matsayin mudafun wa mudafun ilayhi ne. Bari mu ba ku satan ansa. Yau a rangomi sun yi shiru. Ina take a Najimi? Muna jiran ta. Ai sai ka kawo. Eh, suratu me? Kawo mun ayar. 71 ina? Asad, wata aya?
قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Da a ƙasa ƙasan Ƙur'ani ka aya ta lokacin a ina da Yasin da Sad, wanne ne a ƙasa Ƙur'ani? So da haka kawo ayar kai.
قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته.
Ina sunan Adamu? A'a. Wannan zamiri ka kira, amma asalin su kiran kalmar Adam ba zamiri ba. Ayar da ya kawo ita ce aya ta 60 a Surat Yasin. Alam ahad ilaikum ya bani Adama alla ta'budu shaytan. Ya bani Adama ita ce. Wanne ne sunan Annabi Isa na farko a Qur'ani daga sama?
Suratul Baqara, aya ta 86: ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا.
Aya ta 86 ko 87? Da bakwai zai zama. Walaqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. To wannan shine na farko a Qur'ani, Bakara aya ta 87. To wanne ne na ƙarshe? Suratul Safi, ayat da aran mai ja mana ranar ta 14. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah. Na ba ku guda biyu biyu, sai ku nemo 23 ko. Amin. Haka inna matsala Isa, lalle misalin Annabi Isa, inda Allahi, a wurin Allah, ka matsali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne. Yadda kuka ba da misalin Isa, to ku duba misalin Adam. Dukkaninsu kowa bawan Allah ne, kuma kowa annabin Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Khalaqahu min turabin, ai shi Annabi Adam daga ƙasa ma kadai aka yi shi, kai tsaye ya fito daga ƙasa, bai ma shiga mahaifan kowace mace a duniya ba, kuma ba wanda zai kalle shi ya ce ɗana ne. Zaka babu sinadarin jikin namiji ko mace aka halicce shi. Matarsa Hawwa'u da sinadarin jikin namiji ba mace, Annabi Isa da sinadarin jikin mace babu namiji. So da waɗannan halittu da Allah ya yi duka mu'ujizozi ne da ke bayyana Allah yana iya yin abin da ya ga dama. Kuma sun maƙala da sai ya ce masa kun kasance, fa yakunu, sai ya ci gaba da kasancewa. Don haka wannan aya mun yi ta kafa hujja ne ta a baya, sai mu ci arama.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Alhaqqu, lalle alhaqqu ne daga wajen mahaliccinka, fala takun, kar ka kasance, minal mumtarina, daga cikin masu kokwanton abin da Allah ya gaya maka. Original imani, wallahi duk abin da Allah ya faɗa ba a kokwanto a kansa. Duk abin da Allah ya faɗa, in dai imanin original ne, babu kokwanto a kansa. Musamman mu da wannan zamanin, Allah yana mana yadda technology yake a duniya. Duk da ƙarancin ilimin ɗan adam, abin da yake kerawa ya isa za ka gane lalle Allah Allah ne. In dai wannan ɗan ƙaramin ilimin da aka ba mu, ɗan cikin cokali, duba yadda duniya ta canja ga baki ɗayanta da ƙere-ƙere, wasu al'amuran sai ka ɗauka sihiri ne technology. Amma haka Allah ya ba wa ɗan adam ɗan ilimin da bai kai cikin cokali ba, to balle kuma Allah ɗin da ya halicci ɗan adam ɗin. Menene ma'anan kalmar alhaqqu a Hausa? Sai a ce gaskiya. Menene ma'anan kalmar asidiku a Hausa? Gaskiya. Wannan shine matsalan fassara da nake gaya muku. Na sha baku misalai. Wannan wani ne. In mun zo sai mu ce alhaqqu gaskiya, sai mu ce asidiku gaskiya, kuma akwai bambanci tsakanin su. Kalmar alhaqqu ta fi faɗi akan kalmar asidiku. Shi asidiku wani ɓangaren alhaqqu ne. Idan aka ce maka alhaqqu, iya ɗaukar huwa shay'un thabitun, wani abu ne tabbatacce, tabbas babu kokonto. So don kan ce alhaqqu, sai ka ce gaskiya ce tabbas, saboda wani shay'un ne thabitun. Sannan na biyu, tabbataccen abun iya da reshe guda biyu. Reshen farko, idan a labari da aka ce maka alhaqqu, to duk labarin ya zama shi as-sidqu ne, gaskiya ne. In kuma a hukunci ne Allah ya ce alhaqqu, to wannan hukuncin adalci ne, duk duniya babu adalcin da ya fi shi. So da haka ma'anan alhaqqu bai takaita kawai akan gaskiyar labari ba, ya ƙunshi kuma adalcin hukunci. Don haka alhaqqu sai ka ce gaskiya ne da adalci tabbatattu daga wurin Allah, saboda as-sidqu wal adlu su biyu ne suke ba da alhaqqu. Ƙarar ma za ka nema mana ayar da kalmar sidiku da al'adlu suka zo a Ƙur'ani?
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Wannan cikin Suratul An'am, aya ta 115. Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Allah sun cika na Qur'ani, sai ce me? Sidikan wa adila. Kaga sidikan a ɓangaren labari, duka labarin gaskiya ne. Wa adilan a ɓangaren hukunci, hukuncin kuma menene? Adalci ne. So da haka ma'anan alhaqu shine as-sidqu fil khabar wal adlu fil hukm. To shine sai a ce alhaqu shine gaskiyar labari da adalcin hukunci. A ɓangaren gaskiyar labari, duk cikin Ƙur'ani babu wata kalma ne da ba gaskiya ba ne. A ɓangaren adalci, na ce babu kalmar da ba gaskiya ba saboda sama da shekara 1400 ake neman kuskure a Ƙur'ani, har yau ba a samu ba. Har a yanzu ni na san centers da aka buɗe a duniya na yaƙi da musulunci, aka yi ta tula musu kuɗaɗe don su nemo kurakuran Ƙur'ani, a nemo Larabawa da suka san Larabci ba musulmai ba su zauna a yi ta bincike, wallahi ba a samu ba har yanzu. At the end sai aka mai da aikin shine kirkiro Ƙur'anin ƙarya, sai a cire wasu ayoyin Ƙur'ani, sai a canja ma'anan, sai a buga Ƙur'anan a jirkita, sai a watsa a duniya. To dan ka canja Ƙur'ani, ka canja haddan alarammomi ne? Bal huwa ayatun bayyinatun Fi sudurin ladina utul ilm. Gashi nan cikin Ankabut aya ta 49. Akwai mutumin da zai zo Allah ya buɗe ƙirjin alaramma a nan ya cire wata aya ya canja? Kana iya ƙwace Qur'ani, dan fashi na iya ɗauke maka jaka da Qur'ani. Kai da ka riƙe Qur'ani a motar ɗaya akwai alaramma a ciki, kai kuma ga Qur'anin ka a jaka, sai aka ɗauke jakan, an raba ka da Qur'anin ka. Amma duk kiyayyar dan fashi zai ƙwace kuɗinka, ya ƙwace rigarka da jakarka, amma tilawar Qur'ani haka zai barka da ita. Ba a taɓa tara wani mutum akan hanya aka ce wallahi da alaramma ne ya kama hanya daga Kano zuwa Abuja, ya wuce waje kaza, ya fashi suka ƙwace hadda, ya iso Abuja wallahi jahili babu hadda. An taɓa haka? Ba a taɓa yi ba. Shi yasa duk yadda aka yi a canja ingancin Qur'ani ya gagara, ba a yi nasara ba. Kuma a ɓangaren adalci haka ne, babu wani hukuncin da Allah ya babu adalci. Ba za ka iya ƙara appreciating adalcin Qur'ani ba sai yanzu da dokokin 'yan adam suka cika duniya. Duk kwatanta gaskiyar ɗan adam, in ka tara jama'a su yi doka, duk kwatantawarsu sai wani element ɗin son rai ya shiga ciki, ko mutum ya ba wa kansa wata kariya, ko ya sa wata doka ba ta aikinsa idan yana kan kujera kaza, ko kuma wasu ƙasa sai su ce su suna da power, su all members are equal but others are more equal than others. Sai wani ya ce yana da veto power. Duk inda ɗan adam ya yi wata doka, duk yadda ya kwatanta, sai kaga wani abu da ya yi ko ya kare kansa ko babansa ko mamansa ko wata ƙabilarsa. Duk inda ka ji ana kace na ce wajen yin doka, to wani son rai ne ya shigo. A'a, mu bari mu ba wa kanmu kariya, mu cutar da su wane, bari mu blocking wane, mu ba wa wane. Ba haka yake faruwa ba? Amma Allah ta'ala duk dokarsa babu ko ƙwaya ɗaya. Wal haqqu ma shahida bihi al. Harvard University sun taɓa ba da wani sanarwa, jami'a ce a Amurka, an yi ta shekara ta 1636. Waɗanda suka yi ta sun kammala karatu a Cambridge University na Ingila da kuma Oxford University. Su suka je suka buɗe Harvard. Cikin taimakon Allah duka jami'o'i uku na taɓa zuwa na yi karatu a cikinsu. Na yi karatun digital transformation a Harvard, Oxford na je na yi karatun leadership, Cambridge na yi karatu akan management. Duka jami'o'in da waɗanda suka asasa da wanda aka je aka buɗe, duka cikinsu ba wanda ban je cikinta na yi karatu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Harvard suka ba da sanarwa cewa a Faculty of Law cewa a kawo expression na justice a duniya, the highest level of expression na adalci a duniya, kamar competition ne mutane suka yi ta kawo. Daga cikin wanda suka kawo, sai wasu suka yi proposal aya ta Ƙur'ani da ke bayanin adalcin Allah cikin Suratun Nisa, aya ta 135. Bismillah ar-Rahman. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Iya.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu, ku kasance, qawwamina bil qisti shuhada lillah, ku zama masu tsananin tsayawa da adalci ga Allah. Sai ce walau ala anfusikum, ko da akan kanku ne. Da duba adalcin musulunci, kai kanka ba a barka ba, an ce kanka ma sai ka yi wa kanka adalci, ko akan iyayenku, wal aqrabina, ko makusanta. Iyakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Idan mawadata ne ko talakawa, to Allah ta'ala ne shi ne majibincin kowa da kowa. A musulunci, adalcin musulunci, ba a baka koda alfarman ka ba wa mahaifinka kariya ba. Kai kanka ba a baka daman ka kare kanka ba. Adalcin musulunci, kai da kanka ba a baka ikon ka kare kanka ba, sai ka yi wa kanka adalci. Shi yasa a musulunci A cikin Suratul Nisa Allah ya saukar da ayoyi 10 dukkaninsu shine yana kare haƙƙin Bayahude da aka zalunce shi. Bayahude ba, ka duba alaƙarsa da musulmai da Allah ya faɗa, duba abin da ke faruwa ga ɗan uwanmu a Palestine, duba sallar Juma'a da ta wuce me ya faru. Amma duk da haka aka zargi Bayahude da satan da bai yi ba, aka sata, aka kai gidansa aka ajiye, aka buɗe gidan aka samu, kuma ya amince a masa shari'a da Qur'ani, za a mar hukuncin sata. Allah ya saukar da ayoyin nan, ya ce a'a, bai sata ba, wani ne ya sata kai gidansa ya kulle, kar a mar hukunci. Annabi zai hukunci saboda circumstantial evidence. Akwai abin da ake cewa circumstantial evidence a law. So because of circumstantial evidence, manzon Allah yana ƙoƙarin ya mar hukunci, Allah ya saukar da ayar ya wanke shi. Ba Yahudi ba, in banda musulunci da aka taba haka. Wannan aya ta Nisa'i, aya ta 135, a faculty na law na Harvard a lokacin suka rubuta ta, suka manna ta cewa wannan na daga cikin highest expression na justice a tarihin dan adam a duniya. Highest, wai adalci, kololuwar adalci a duk duniya a tarihin dan adam, wannan na daga cikin jagorori ayar. Ai ba musulmai ba ne. Wal haqqu ma shahida bihi al adu. Shi yasa musulunci adalci ne. Adalcin musulunci, dole ka yi wa musulmi da wanda ba musulmi ba. Kana shugaba, kana jagora, kana malamin makaranta, ko me kake, ba za ka ce musulmai zan sa su yi passing, wanda ba musulmi kuma za su yi failing. Wannan zalunci ne. Duk wanda ya rubuta jarabawa ya ci, wajibi ka bashi, ko ba musulmi ba ne, dole ka bashi. Ka ƙara wa musulmai maki, ka rage wanda ba musulmi ba, ka zalunce su. Dole ka musu equal treatment, ba za ka duba me addinin su ba. Kuma in kana shugaba, adalcin musulunci har ga makiyinka sai ka masa adalci. In yana da buƙata a baitul mali, gwargwadon doka sai ka bashi. Ba wai adalcin ga masoyi ba, ga makiyi ma sai ka masa adalci. Wanda ya amince kalle ka ya ce ni makiyinka ne, a musulunci ka zo magana sai ka yi adalci a kansa. In haƙƙin al'umma ne a hannunka za ka raba, sai ka masa adalci. La ilaha illallah. Da Allah, ka taɓa jin wata doka mai kama da wannan a duniya? Ka gaya mun wata doka ta ɗan adam duk duniya da babu wani burbuɗin tambaya na zalunci a cikin ta, alal akalli na kare kai. Wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi yasa ya ce alhaqu, ma'anan alhaqu as-sidqu fil khabar wal adl fil hukm. Kuma kalman alhaqu suna ne daga cikin sunayen Qur'ani, saboda shi Qur'ani dukkan labarinsa gaskiya ne, duk hukuncinsa adalci, duk hukuncinsa adalci ne. Arama, za ka yi babu misalin aya ɗaya da Allah ya kira Qur'ani da alhaqu?
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
Wannan aya za ta zama cikin Suratu Yunus ko? Aya ta 108. Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Haƙiƙa gaskiya da adalci a cikin hukunci da gaskiyar labari tabbatattu sun zo muku, shine Qur'ani. Dukkan labarinsa gaskiya ne, kuma duk hukuncinsa adalci ne, babu zalunci a cikinsa. Don haka alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarina, kar ka zama daga cikin almumtarina, su ne masu tsananin shakku. Idan kana shakku a musulunci, ba za ka ɗanɗani ɗanɗanin musulunci mai daɗi ba. Shi addinin musulunci addinin wanda suka shiga cikinsa da yaƙini ne, masu yaƙini wanda ba su da kokonto. In manzon Allah ya ce duk wanda ya je can ya rasu makomarsa aljanna, sai ka ga sahabi ya ɓare dibino, sai yadda dibino sai ya wuce daga gaba. Saboda me? Saboda yaƙini. Ya Rasulallah, ma za ta ƙulu in zahabtu wa qataltu hatta qutiltu? Yace an tafi aljanna kawai, sai watsar da dibino, sai gashi ya je ya rasu. Kuma annabi ya ce na gan shi a aljanna. In babu yaƙini, na za haka? Shi musulunci ba za ka ji daɗinsa ba sai kana da yaƙini. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, kuma wallahi duk hukuncinsa adalci ne. In baka ɗanɗani wannan ba, to an ci an tafi an barka a musulunci, ba za ka samu madararsa da ake buƙata ba.
Yau kokonto ya musulmai yawa a cikin addinin. Wani bai damu da addinin ba, wani bai damu ya addinin hidima ba, wani bai damu ya kaza da kaza ba. Mun yi wa musulunci rikon sakainar kashi. Shine na ƙarshe, an mai da musulunci kamar mobile phone, yana da buƙata gare shi ne sai ya sa masa saukan Qur'ani, Allah ya sa ya nasara a zaɓe. In an gama wannan, alaƙarsa da Qur'ani ta gare. To addini ba dan haka aka saukar da Qur'ani ba. Qur'ani ya sauka ne a ce mu yi mu yi, mu bari mu bari. In muka yi wannan da ikon Allah, shi ne za mu yi nasara. Ko ma bayan wannan ba za mu yi nasara ba. Rashin sanin addini, yau babbar matsalar da muke ji saboda rashin yaƙini da kokwanton imani, musuluncin ma da musulman ake yakarsa. Yau idan kai riko da addini, ko kai ba kowa ba ne, in za a cutar da kai zai ga da hannun yan uwanka musulmai a ciki. Me dalili? Saboda kai kai ne matsala gare su, wai kai riko da addini. Yau mun shiga cikin zamanin da su musulmai kansu a cikin mu akwai wanda ba su su ga musulmi mai riko da addini. In ka riƙe auren sa matsala ne, kuma shi ma musulmi ne, wai ba yi da ɗini harka ta addini, ido ya makance sai duniya, amma tunanin addini ya bar zukatan mutane da yawa. Mutum nawa ne amince addininsa ya fi komai a duniya? Mutane nawa suke da wannan yaƙini? Yan kaɗan ne. Allah ta'ala ka mana baiwa da yaƙini a cikin addini. Allah ta'ala ka samu wani lafiya. Na'am.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Wannan shi ake cewa mubahala, a tsine wa makaryaci a aƙidarsa ko addininsa. Faman hajjaka fihi, duk wanda ya mujadala da kai a cikin Qur'ani ko a cikin al'amarin Annabi Isa ko a cikin labarin da muka baka, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo gare ka daga wurin mun ji Allah, fa kul, ka ce masa, ta'alau, ku zo ku, nad'u abna'ana, mu kira ƴaƴanmu, wa abna'akum, kuma ku kawo ƴaƴan cikin ku, mu tattaro ƴaƴanmu da naku, wa nisa'ana, da matanmu, wa nisa'akum, ku tattaro matanku, wa anfusana, mu kirawo kanmu, wa anfusakum, kuma ku kawo kanku, thumma nabtahil, sai mu yi mubahala, mu yi rantsuwa, fa naj'al, musanya, la'anatallahi, tsinuwar Allah, alal kadhibina, akan makaryata. Wannan an saukar akan Nasara na jiran din ne. Da Annabi ya kure sai suka tsaya musu, sai Allah ya ce to ku yi mubahala, su zo da ƴaƴansu da matansu da kowa, kai ka tattaro ƴaƴanka da matanka da na sahabbai da jikokinku kenan, duk jikoki ma ƴaƴa ne, dan Alhassan ya shiga ciki, Alhussein ya shiga ciki, Nana Fatima radiyallahu anhum ta shiga ciki, duka waɗannan sun shiga ciki, amma ba su kadai ba. Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa ƙarƙashin ayar ya ce dukkan ƴaƴan sahabbai da suke a wurin sun shiga ciki, kuma wannan shine mafi inganci iji Ibn Usaymin rahmatullahi alaihi. Sai ayi tsinuwa, shine mubahala. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, duk wanda ya maka mujadala ya tsaya musu bayan an kure shi, sai ka ce to ku zo mu yi mubahala. Mubahala shin ta kare a zamanin sahabbai ko har yanzu akwai ta? An yi wannan tambaya zuwa ga Lajnatud Da'ima lil Buhuth Ilmiyya a jerin fatoyinsu mujalladi na 4 namba na 203 da 204, suka ce mujadala, mubahala har gobe kiyama ana iya yin ta inda buƙata. Kai ka ce Qur'ani gaskiya ne, wani ce Qur'ani ƙarya ne, ka ba da hujja ki, sai ka ce to ku zo mu yi mubahala, a yi tsinuwa a ga waye Allah zai kunyata tun a duniya. In aka yi ta, duk wanda yake makaryaci al'umma za su gani, wallahi sai ya zama aya. A tarihin duniya an yi mubahala da yawa akan gaskiyar Qur'ani da annabcin Annabi Muhammad. Duk waɗanda suka yi na karyata Qur'ani, babu guda ɗaya da ya kai labari a tarihin duniya, babu shi. Babu mutum da ya shi sa aka daina yin ta. Ba wanda ya kai labari. An yi a tarihi, duk wanda ya bai kai labari ba. Wanda ya ce Annabi Muhammad ba gaskiya ba ne, to ya zo ya mubahala ya gani. Malaman suka ce akwai sharuɗan yin ta. Na farko, ba a mubahala sai don Allah, ya zama manufar yi kawai za a yi ne don a gamsar da Allah akan abin da ya wajabta a yi. Don haka a ciki sai an samu ikhlasi, yi don Allah.
Na biyu, ya zama al'amari ne muhimmi kamar matsala ta tauhidi ko aƙida, kamar akan gaskiyar Annabi Muhammadu ko gaskiyar musulunci ko gaskiyar Qur'ani ko wani abin da ya kama da haka. Na uku, ba a yin sa cikin matsalar da take khilafiya tsakanin malamai, kamar juz'iyya ko wani matsalar alwala da aka yi saɓani, ko wani matsala a cikin sallah da wani ya ce mustahabbi ne, wani ya ce ba sai an yi ba. Waɗannan masail duk da muhimmai ne a musulunci, amma ba a mubahala a cikinsu. Sannan na biyar daga cikin sharuɗan yin mubahala shine zama mutumin da zai mubahala zama iya da yaƙini. Fala takun minal mumtarina. Ba a son mara yaƙini yayi, sai wanda yake da yaƙini 100%. Kar ka je kana yin maka kokon kai kar ma abun ba akwai matsala a ciki. A'a, mai yaƙini ne zai yi. Shi yasa nace muku ba a addini sai da yaƙini, kuma ba a yaƙini sai da karatu. Muna so mu zama da ka zama mahaddacin Qur'ani, to ka zama injiniya ko likita. In mun samu wani likita ko wani injiniya ko wani wanda ya san history, to ya zama ya san addini. Idan ka san karatun zamani ba ka san addini ba kuma, to sai ka zama matsala wa musulunci. Shine mafiya yawa in dan boko ya boko bai samu tarbiyyar addini ko karatu ba, matsala yake zama wa musulunci. Dole dan boko sai ya karanta addini yadda ya haƙura koya masa ABCD har ya je PhD, ya kaskantar da kansa da girman kai, ya zauna koya masa alu an baki wauzan ko alifun ba'un ta'un. Daga nan zuwa shekara 10 za ka ga yana iya karanta Qur'ani, yana haddace ɓangaren sa. To da haka ake yi. In dai a harkar duniya za mu sadaukar da kanmu, mu tafi Malaysia, mu tafi Ingila ko Amerika karatun zamani, to ashe ya dace mu yi wa Qur'ani wannan gatan, alal akalli in ba mu yi sama da haka ba. Shi yasa ba a samun yaƙini sai da karatu. Waɗannan su ne irin sharuɗa da ake suka tabbata, ko a yau ana iya yin mubahala. Shine na dubu abu na ana kiran 'ya'ya waɗanda suke kare gaskiya su zo da 'ya'yansu, wanda suke inkarin gaskiya su zo da 'ya'yansu, wani sa'ana masu kare gaskiya su zo da matansu, masu inkari su zo da matansu, wa anfusana kowa su zo da kawunansu, sai a haɗu ga jagororin, ga matansu, ga 'ya'yansu, sai a yi addu'a la'anatullahi alal kadhibina, Allah ya tsine wa mai karya, sai a faɗa ma ba a kiran suna. Shi yasa a ka'ida na da'awa ba a so kai haka. Qur'ani a cikinsa ya kira sunayen waɗanda ba musulmai ba idan yana magana, ga irin su Fir'auna a cikinsa misali, ga shaidan an kira sunansa, ga irin su Karuna, amma duk Qur'ani babu inda Allah ya kira sunan musulmi ya aibata. Shi yasa a ka'ida ana ɓoye suna. Mafhum? Tayyib. Amma ya kira sunayen waɗanda ba musulmai ba, amma bai kira na me ba, na musulmi ya aibata ba. Duka Qur'ani babu sunan da ya kira na wani mutum ya ce ya yi laifin kaza. Yasa ko a babin sarraha suna akwai bayani na malamai, ba lokacin yin sa ba ne yanzu. Muhimmin abu shine an zo mubahala sai dai a ce Allah ya tsine wa makaryaci, ba za a kira sunan wani ba. Shi ai Allah ya san makaryacin. So da aka ɓangare biyu, masu for da against, a je a saka ido, za a ga ayar Allah za ta bayyana akan wasu. In ta bayyana, anan ake gane mai gaskiya, kuma anan ake gane makaryata. Da yawa a tarihi an taɓa zuwa taron mubahala da magabata, in za a yi sai su gudu, sai su gudu. Allah ta'ala ka tabbatar da musulunci a zukatanmu. Allah ta'ala ka taimake mu da addini nan, ka taimaki addini kuma da mu. Allah ta'ala ka ji kan magabatanmu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tsaya kan aya ta 61, tana da alaƙa da 62, amma lokaci ba zai mu fassara ba, sai dai gobe mu tashi akan ta 62 idan Allah ya kai kwanan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala.